Shin jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an taya zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Wayo Zara, Zara, Zara wa auta, Zara wa auta ta mata. Wayo Zara, Zara, Zara wa auta ta mata. Wayo Zara, Zara, Zara wa auta ta mata. Zara wa auta ta mata. Zara wa auta ta mata.
Yawwa. Madalla. Madalla. Amma yadda kasuwa ta yi kyau, ai ba a ajiye ba gaba ɗaya. Ko ya 200 ce a ɗauko mana. A samu a sai nama na kwana 10. Alƙura. Billahi la ilaha illa huwa. Alhamdulillah. Yawwa. Kuɗi kai jama'a. Allah mun gode maka. Allah ya ƙara mana dukiya. Yawwa.
Ya kwariya. Ha!
Allah wadar naka ya lalace. Dukkan aka da jaki sai ya ci kara wallahi.
Wai ta sallah me a bakin ki ne? Tun daren jiya kike ne dan kibin kimin barin da magana kike so ki faɗo ta magana. Me kike so ki faɗa ne? Faɗa ka ta kashe ki.
Kaga yau duk abin da ka gani a tattare da ni kai ka jawo. Wani wani irin masifa ne da bala'i. Wani wani irin tashin hankali ne. Na lura kana girma amma kana daɗa cin ƙasa. Yin tsabagin tsiya? Tsabagin tsiya ba wai bakka da kuɗi ba. Kana da kuɗin amma sai ka dinga barin iyalanka da yunwa, kana barin gidanka da yunwa, ka je waje kana tutiya. Ka duba fa gidan nan. Sai dai mu sha garin rogo da safe, da rana mu ci kwaɗon zogale ko kwaɗon rama. In dare yayi sai dai mu je mola a makota. Kannan a ci abinci. Wannan ai tashin hankali ne. Akan wani dalili? Akan wani dalili ka shigo gida kana mana wai kai eh eh. Murtala, Murtala ka kiyaye ni. Ka kiyaye ni wallahi. Ka daina azautar da mu da yunwa.
Amma ta sallah baki da imani. Tsoron Allahnki gwargwado ne a cikin zuciyarki, ƙarya kike yi. Duk irin abincin da nake kawowa a gidan nan ake ci.
Murtala?
Saboda rashin imani irin naki, ki ce wai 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 ba a cin abinci.
Murtala, da yake baka tsoron Allah, hanni kake cewa kafira? Saboda kana azabtar da ni da yunwa bana magana ko? Dole ka ce min kafira. Yau ko dabba ka kawo gidanka kake kiwon sa. Yaya hukuncin wanda ya bar dabba da yunwa? Balle mutum ɗan adam da kake azabtar da shi da yunwa. Ce maka akai ana azabtar da mutum da yunwa ne? Kuma sai ka kuma ba wai baka da kuɗin nan ba, tsabagin tsiya da mako. Wallahi talla ko kuturu bai kai ka maƙe hannu ba.
Ke idan ba za ki iya zama a gidan nan ki ci zogale da nake kawowa ba, to sai ki hanzari ki koma can gidan tsoho ya kawo ki tafasa. Ki ruburbuɗa.
Kaga. Gaskiya ne. Dole ka ce haka, amma ƙarya kake, ƙarya kake baka zagi tsohona. Ai ka je gidanmu ka ga abin da muke ci. Wallahi ka gani.
Eh, eh.
Bari in gaya maka, kai baka taɓa ganin ma irinsu ba.
Ah, kaji gwazar mar. Gwazar ma ake ci a gidanku.
Ni kake ce haka?
Kwarai kuwa.
Ni kake ce haka?
Kwarai kuwa. Ha!
Ƙazami kawai. Wallahi tsami ma kake.
Ta sallah. Mige.
Murtala, lafiya ka so min ɗaki kai tsaye cikin daren nan?
Ke ina zuwa a matsanaki a takura naki. Ke burin gaya miki wani magani na sha. To babu mafita sai ke ce za ki taimaka min.
Taimako? Au, na fahimce ka. Daɗi na da gobe saurin zuwa.
Me faru?
Hey, Murtala. Au! Sai yanzu na gano inda ka dosa. To albishirinka dama tun can na maka alƙawari. Shimfiɗa bare ta ƙara haɗa da kai a cikin gidan nan ba har sai ka canja halayenka. Baka iya ciyar da ni a cikin gidan nan ba, baka iya shayatar da ni ba. Ba abin da ka iya yi min a matsayin ni matarka ta sunna. Sai yanzu zaka lallaɓo ka lallaɓo ka lallaɓo ka zo ko? To wallahi ba zai yi ba.
To kin ga tsaya, zan dinga jingine buhun shinkafa, kwalin taliya da samobita. Kina morewa, amma ba sai nan na kwana gari ya waye zan je siyo kayan.
To dakata, ko ka take min kuɗin buhun shinkafa da kuɗin makaroni da kuɗin taliya da kuɗin ka take min gari ya waye ni na jira siyo da kai na zo in dire su. A'a dakata, kalli sahu ka bani ko ka je ka sayo su yanzu a tsakiyar daren ka kawo min.
In ko ba haka ba, ka jira gari ya waye, ka je ka soyo su, ka zo ka dire su, sannan mu ɗaura lissafi a inda ya tsaya.
Yara.
Kada ka zo na a Kada ka hau min kan gado.
Ina. Zan tsine miki albarka wallahi.
Kada ka zanna kan gado.
Kin san Allah in baki banni ba wallahi zan abuka gidan makota a yi abin kunya.
To albishirinka, yau idan ka haura makauta kai ne da kunya. Ko da shike kai dama abun kunya gaba ka bashi ba baya ba. In ka je ka haura za maka ihun kwarto. Da mutum can kwartan ne kaga jama'a dama kai su rinka kallo da.
Gafara.
A idan ka hau min gado, ka kuskura ka hau min gado, ranka zai ɓaci. Za ka fice ma ɗaki koya. Kaga wannan Samira, wallahi sai na fasa maka kai da shi. Sai yanzu nake ni mace a gurinka.
Allah ba ki haƙuri.
Eh, lokacin da ni nake da bukatan abubuwan da ya kamata kama a cikin gidan nan ba yi min kake ba. Kullum bari na kake da yunwa. To wallahi ƙarya kake da gaya maka je. Abincin ciki na ma bai ishe ni ba.
Ina Badaru.
Gani.
Na rantse da girman Allah saura kiris da sallah da bai in kore ta.
Subhanallah.
Ba mutunci ne da ita ba. Kire-kire darajar miji a gurin matarsa. In ikirawo ta tabu. Na sha kiran ta sallah. Hidimin walakanci.
To amma kai ka bincike dalili?
Saboda Allah, saboda Annabi, ina mijinta tana matata. Mun fara wajen faɗa yanzu. Dan walakanci. Haka ake yi. Allah ko ta zan yi.
Ina Murtala?
In gani.
Da ka yi ganganci kuwa.
Saboda me?
Da ka sake ta.
A wai saboda me?
To kana son gaskiya?
Ina so.
Ni a duniya ina zuwa. Allah sai mun gama zancen nan zaka ci abincin nan.
Cajina ne ke yin ƙasa. Kuma mun samu in caza.
Hakuri zaka yi domin ka ɗauko zance mai ma'ana ya kamata mu ƙarasa shi. Ina Murtala? Bari in gaya maka. Kana son gaskiya?
Ƙwarai ku.
To wannan baiwar Allah, wannan matar taka. Mace ce da ya kamata ka gode mata, ka shi mata albarka. Domin kaf karkaran nan gaba ɗaya babu wani mutum da ya san ka wanda zai iya zama da kai ya yi haƙuri shigen irin yadda take. Saboda dalilai da yawa. Kaga na farko, Murtala, a abokai, saboda ƙazantarka in ba ni fa ba fa mai iya zama da kai. Sai ka shekara 2 gyaran fuska ba kai ba. 2 asuwakin nan baka ma san inda ya dosa ba. Kaga ta ɓangaren abokai kenan. Abin da ya shafi shi a nan gida, Malam Murtala, babu abin da ya dame ka da ka san yaya jin daɗin iyalinka yake. Gashi Allah ya rufa ma asiri, Allah ya ma arziki. Duk cikinmu babu wanda yake da tarin dukiyar da Allah ya baka. Allah ya azurta ka, Allah ya hore ma, amma saboda mutuwar zuciya ga kanan ka zama mai kuɗin lukudi, ka ga fa kafi ni rufin asiri. Duk abin da zaka yi yanzu, gonakinka nawa, gidajenka nawa, abubuwan da ke kiwotawa. Amma daidai da kaza ko zakara ba za ka iya sa a gidanka a kama a ce yau miya ta canza ba, saboda mutuwar zuciya irin taka. Ba za ka tsaya a gidanka ka ba iyalinka dama su yi ma girki mai daɗi ka zauna ka ci ba. Ka kwammace kana yawo gidan abokai. Yanzu ni nan ka zo da safe ka ci, ka zo da rana ka ci. Tsakani da Allah fa, magariba ma kafin in dawo ka riga ni dawa. To yanzu me amfani irin wannan abun? Mu in ba mu gaya ma gaskiya ba, waye zai gaya maka? Ko sai an kai ka dogon bene a ce za a ma bayani? Ha? Ka jin da mutum. Ka dole mu gaya ma gaskiya. Ko kana so ko kana kuka, wallahi sai mun gaya ma.
Au. To. To alhamdulillah.
Da aka yi.
Na gode wa Allah. Addu'a da nake yi kullum yau Allah ya nuna min ya karɓa.
Game da
Kana ɗaya daga cikin munafukai masu sa ido akan al'amarina. To asirin ka tunu. Kuma ba yanda za ku yi. Na sani ba yanda za ku yi, haka za ku. Sai dai ku mutu da bakin ciki. Ya za ku yi? Lahudi kuma Dukiya kuma ka shiga ka ɗiba. Idan ban ma ihun ɓarawo ba, Allah ya tsina ko tara ka yi mu.
Saboda na gaya ma gaskiya?
Eh. Abincin ma na daina zuwa ci. Ba wanda kai so ka ba. Dan ina zuwa gidanka ina cin abinci, arziki ne ke kani. Gaya ma aka yi ba da abincin nan sa gidana komi.
A'a, kana da abinci sai dai babu zuciyar da za a ci.
A dan na zo gidanka kenan za ga haka. Ba zumunci ne yake kani gurin ka ba.
Wallahi ƙarya kake, ba zumunci ne ke kaka.
To na daina. Kai saka min wulakanci ba wallahi.
Me haka?
Na daina in ga maka. Ba zan sake shigo gidan cin abinci ba. Na daina.
Saboda na gaya ma gaskiya kai Murtala.
Kwarai kuwa.
To shikenan.
Kwarai kuwa.
To amma ka daure ka ci wannan tukun.
Ba zan ci ba. Wanda a cikin ku wanda duk ya ƙara ɗaukan abinci ya bani. Na kinkimo dala. Na rungumo goron dutse.
Ka kai ina?
Gwammaja. Layin yango zai.
Kin ga ki hanzari mu yi mu tafi gida fa.
To ke kuma hanzarin me kike haka, ba ki bari in yi a hankali ba?
A'a, kin san fa ko a gida ba a san na fito ba.
Sannunku, kun kyauta sosai. Shine kuka yi tawowan ku ɗiban ruwa bacin kuma kun san ina gida ina jiran ku, kai tawowan ku ba ku sanar da ni ba ko. Kun kyauta sosai, ya muku kyau.
Ƙawata ce fa ta ce min ta ganki da Bala. Ba dole mu taho ba.
Dan ina tare da Bala shine za ku ce ba ku zo ba. Bala hana ni zuwa zai yi?
To ai Balan naki ne, maye baya so ya ganki da kowa. Kin ko ai dole mu tafi mu barki.
Wannan ba hujja bace ba, kwa dai ji da shi da gulman ku. Ku gama dai ku ban zan ɗibi ruwa.
To bari in gama sai mu.
To, sannu ku.
A'a, ka ga masoya. Daga ina kuma haka?
Wallahi daga dandali muke.
A, Nura, ina Bala yake?
Bala yana dandali a zaune.
Dandali? Shine baka taho min da shi ba? Kai gaskiya ban ji daɗi ba wallahi, duk yau garin ba daɗi ba ma haɗu da Bala ba.
Yana dandali idan kina son ganin shi.
Kya ji ki da wata magana. Ke dai da wannan Bala ko yaushe Bala Bala Bala. Ba yanzu kuka rabu da shi ba sai ka ci wani autan samari.
Ka ji ki iya yi, eh na ji sarkin iya yi mai ruwanki, ke ma ki je ki nemo saurayinki, amma Bala saurayina ne kuma ina son shi sosai kuma shi ma yana so na.
Gaskiya ne.
Kuma a zuciyata shine sarkin samari, domin cewa a ƙauyen nan kaf ya fi kowanne a ƙauyen nan.
Allah ya ƙara danƙon soyayya.
In ji mai ciwon baki.
Murtala?
Ban ma shiga ɗakin nan.
Murtala, lafiya da kanka hankali tashe, me yake faruwa?
An man sata.
Sata?
Eh.
Me aka sata maka?
27,000. Na fita na dawo na ga babu 150 a ciki. Waye ya ɗauka? Waye zai
Haba, shine ka zo a firgice haka hankalinka a tashe?
Ah, ai mun sata. Ban gane haka ba. Kar shiga magana banza. Ah. Din da aka yaran nan ma shi ɗauka. Ina ne nake?
Dakata, dakata.
Eh.
Ka daina haka. Dan Allah da ka daina aibata min yaro.
Ban gane.
Nace ka daina aibata min yaro.
Ina ji duk abin da ake ina ji. Wato saboda an raina ni kuɗi, da zaran kuɗi ya ɓata a gidan nan kawai shikenan ni ne kenan.
Kuɗi na ƙidaya na ajiye na zo na tarar ba 150 a ciki. Kuma yanzu ma ai warin sigari kake yi, wa ina ka samu kuɗin da ka sha sigari? Kai ne ɓarawon kuɗi na.
Kai. Kai. Kaga, ka daina aibata min ɗa. Kana ce mishi ɗan shaye-shaye.
Na gaya mar. Na gaya masa. Ah, ke bari ga miki yaran nan fa ni na haife shi. Ba ke kika haife shi ba. Uwa da ta haife shi ma ba ta min abin da yake makan yaran nan ba ruwanki.
Dan ba ni na haife shi ba kenan ba ɗana ba? Shi ne ce dan ba ni na haife shi ba ɗana ba? Ai dan kishiya kuma ɗana ne, kuma ɗanka kuma ɗana ne. Irin ku ne mazajen da kuke raba kawukan cikin gida. Duk ba ka gode Allah na riƙe ɗanka ba tamkan ɗana ba? Ok, na fahimce ka. Saboda uwarsa ta mutu shi da kake ta masa kage ko? To wallahi ba zai yi ba. Bana bayan zalunci wallahi.
Ɗanka naira 150 ni na ɗauka na tura yaro ya so min omo saboda kayanka ya datti tsami yake da kayana, na ce bari a wanke su.
Wani da sana'a. A kwata nake aiki da har da zaki sai omo 150 ki wanke min kaya. To kai ya guri ba gani a baran ba, ke ce barauniya.
Ni ce ɓarauniya? Murtala! Kai Murtala! Kai Murtala! Wallahi ka cire son duniya a cikin zuciyarka. Irin son duniya haka? Wallahi Allah ka rage son duniya. Wata rana sai tambaye ka.
Allah kau da ɓacin rana, na rantsi da Allah. Akwai rana da za ta zo idan na aikata wani abu a gidan nan wallahi sai zuciyar mutum ta buga.
Oh, to bismillah, ta buga.
To ai gaskiya ne ka takura ka ce yana shashaye. In yi magana ka ce ba ni na haife shi ba. Ai dan kishi a ɗana ne. Haba, ka takura ka hana yaron sakata cikin gida saboda uwarsa bata nan.
Allah Allah kau da ɓacin rana. Na rantsi da Allah.
Allah ya kawar mata rana. Ya dawo da ita.
Wallahi tallahi ka rage son duniya.
Idan ba zan maganin ka ba Allah ya tsinan albarka. Wallahi idan ban ma yan ɗine wa shago ba kan yi mutu shi ke nake. Na sun mutu shago ya fi so shida. A filin ƙofar mata wajen filin nan me kan shago in mutu na sha kai shi dab da lahira kusan so shida. Bari ka ke sai kin biya ni 150.
Ni ba da naira 150 kuma ba da dalilin su, don haka ka daki kuɗinka.
A cika ce.
Haka na ce.
To shi kenan.
Eh. Tun da kai san abun duniya maka katutu a cikin zuciyarka ka daki kuɗinka.
A cika ce.
Ni ban ga dalili ba. Ya kullum kana zama cikin datti.
Ha.
Eh, idan kai baka san tsaftan kanka ba ni na san nawa. Tsina kayanka a cikin nan. Ka tsina kayanka, ba za a wanke kayanka ba.
To shikenan. Wallahi wallahi zan ɗauki kyakkyawan mataki a kanki.
Saboda ka ji kunya. Yaron nan ka hana shi sakat. Ko me yake kana bibiyar sa?
Idan wallahi to shikenan zan maganin ku.
Saboda uwarsa ba ta gida? To wallahi ina nan ni. Eh. Sai dai kai maganin namu daga ni har shi.
Na dai gaya miki.
Ai Zara, kwalliyar da kika yi jiya nan ba ƙaramin burge ni kwalliyar ta yi ba. Hatta 'yan matan garin nan sun ji a jikinsa sun gane cewa akwai bambanci tsakanin ki da su.
Allah ko?
Ba kaɗan ba fa.
A wannan ma kaɗan suka gani, sai ma ran da aka kai ni gidanka ma za ka ga abubuwa kala-kala, kwalliya kala-kala ma zan na maka.
Allah!
Allah. Ya gaya.
Ni kaina na wa wannan rana tanadi. Ina Allah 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 nuna mana wannan lokaci. Akwai shagali ba na wasa ba. Na rantse da Allah. Ai Allah dai ya kai mu dai. Allah dai ya kai mu. Allah ina ji a jikina ni kaina. Ba ƙaramin daɗi za a ji ba. Fara fara gangariya. Ke? Me kike yi a nan? Eh? A ni za ka tambaya. Ni ne saurayinta, ni ne wanda zan aure ta, ni na fito. Za ka aure ta? Ƙwarai da gaske, saboda tsabar ƙaunar da ke tsakanin da ita da soyayyar da muke da ita. Muna ƙaunar juna, tana ƙaunana, ina ƙaunarta, shine za mu yi aure da ni da ita. Amma kana sane da cewa ba ita take zaune da kanta ba ko? Kada hankali, muna zaune muna hira mu muna jin daɗi, za ka zo ka kori yarinya. Saboda me za ka kore ta? Waye kai? Ni ne mahaifinta. Kai ne ubanta? Eh? Ni ne mahaifinta. Ko baka ji ba? Ya haƙuri. Idan da gaske ne kana so ka aure ta, ka je ka gaya wa mahaifinka ya zo ya same ni mu yi magana da shi gemu da gemu, furfura da furfura. Ka fahimce ni?
Wata rana birni Kano a birnin Dabo
Na wuni baba.
a zamanin Sunusi Mamma.
Na wuni baba.
Kai lalle Ruwa baya tsami banza, akwai abin da yake zuciyarka. Yau kai ne da ranar fatsar fatsar zaka zo har kana wai tsugura ka gaishe ni. Ƙarya kake, akwai abin da kake nema.
To dama baban yarinyar da nake nema ne shine ce in zo in wa mahaifina magana, a je a yi maganan gemu da gemu, a tsayar da maganan aure.
Wace yarinya kenan?
Zara'u ce.
Wace ce Zara'u?
Masoyiyata da nake nema.
Ah, to yanzu kai in ban da rashin hankali irin naka, ai aure ba a kinkimo shi sai kana da sana'a wacce za ka riƙe kanka, ka riƙe mai ɗakinka, ko da wani abu ya faru za ka yi kanka magani. Amma ba haka ake kinkimo aure haka kurin santarantan. A'a, ba zai yiwu ba.
Yanzu shikenan kana mahaifina, yanzu ba za ka je ka nema min aure ba?
Ba wai ba zan je in nema ma aure ba, ka fahimce ni. Aure ba a yin sa sai da akwai wani abu a hannunka na sana'a. To kai baka ajiye ba, baka ba wani ajiya ba, baka sana'a, haka kake kurin yawon banza a gari. Ai ba ku ba.
Haba. Haba Murtala.
Eh.
Wai kai me yake damun ka ne? Dan Allah me yake damun ka? Yanzu kudirin da yaron nan ya kawo ai na ga abu ne mai kyau. Tunda dai sunnan ma'aiki yake so ya wannan raya. Ko ba gaskiya ba? Ya kamata kai a matsayinka na uban arziki, duk da dai uban shashasha ne ma. Ai ya kamata ka goya mishi ba a ji ai wannan lamarin saboda Allah saboda Annabi.
Eh to in banda ko mata sha'aninku na hauka ya fi yawa. Kullum al'amarinku shirin alƙalin dakali ne irin al'amarinku. Alƙalin dakali kuke shiri irin nasa. Shi kansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai ce kai aure ka wahal da iyalinka baka da sana'a baka da aikin yi ba. Yar iya.
In saboda Allah Murtala, din ka ɗauki kuɗinka ka yi wa ɗanka aure asara ne?
Asara ce ba ƙarama ba ɗibgegiya. Ba hauka ake yi. Kaɗi rungumi kuɗi in je ba shi aure da me zai cire ta. Hauka ake yi ba zai yiwu ba.
Bala, kada ka damu Bala. A matsayita na matar ubanka, zan sai da kayan ɗakina. Zan baka kuɗin. In Allah da za a aure nan cikin lafiya a gama. Kar ka damu. Ba komai. Kar ka ji komai.
Allah sarki, Allah sarki. Kai, kai, kai. Shi yasa nake mutunta ki fiye da duk wani ƙato a gidan nan.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ya sa ku yi asa'a. Allah ya ba ku zaman lafiya. In Allah da za a yi auren nan.
Ke gare kuma, ki je kariya za a aure.
Ko aladu ne ina ruwanka? Ko aladu ne ina ruwanka? Tunda kai baka da mutunci, wallahi san zuciyanka da san duniyar da kake. Na rantse da Allah wata ran sai ka shiga cikin damuwa. Wannan irin masifa da bala'i da tashin hankali. Sai ka ce mai kuɗin luguji.
Kai kuma wannan ke kika sani. Za ka ci ka ba mu guri kuwa. Eh?
A a a a a ikon Allah. Malam Murtala yau a gidanmu?
Wallahi, wallahi tallahi.
Rafa da zuwa. Lallai yau muna da manyan baƙi a gidan nan.
Wallahi.
A to bari in tashi kwanje in samu ɗan abin taɓawa in kawo.
Amma ko kin kyauta, kin kusan dama ciki na inda kika san ana sukuwar dawaki haka nake ji.
Wato kana nan dai da halin nan naka. Baka daina ba na son ci kaman gara ba ka ƙoshi Malam Murtala. Wato wannan shine da ake cewa in ka rabu da mutum shekaru da yawa to kuna haɗuwa tambayi halinsa, to wannan shine hali bai sake ba. To bari a samu baka ɗan abin taɓawa. Sannu sannu da zuwa.
Ya hanzari ki kama.
Samo mishi.
Abokina ya garin.
Lafiya ƙalau.
Yaya gidan?
Lafiya lau. Ban taɓa tunanin za ka iya kawo min ziyarar bazata a gidan nan nawa ba.
Yo ai ni ɗauka ne ma ka canza gida.
To ina za ni, Murtala?
Allah sarki. Yanzu ma ai dalili ta yi.
Haka.
Babban abin da ya kawo ni yaron guri na ne ya ga yarinya, ya ce ya ga yarinya a gidan nan. Yake buƙatar in zo manya su haɗu. Gemu ya ga gemu ko ba gaskiya ba. Na ce to wannan mai sauƙi ne.
Ha. Dakata Murtala, kana nufin yaron da na gansu da Zara suna hira ɗanka ne?
Bala ba,
Ikon sai Allah.
ai yaron gurina ne.
Ikon Allah. To, ai babu matsala.
Madalla. Yau.
Tunda ɗanka ne babu matsala, amma a gaskiyar lamari da ni niyyata ba zai auri yarinyar nan ba saboda yanayinsa da na gani.
To ai yanzu ma abin da ya sa na zo dan aiwa ita wannan magana gindin zama. Zumunci shine abin da ya fi komai daɗi.
Haka.
Ina kake?
Yayi.
Kar ka yadda ka ɗauki yarinyan nan ka bawa yaran nan.
Subhanallah.
Bala ba ɗan mutunci ba ne. Ka gani na bi. Amma tarbiyyar sisi yaran nan bai da ita. Ko ba gaskiya ba? Ka gani Bala ba mutunci ne da shi ba. Lokacin da aka rabon mutunci Bala yana bacci. Ka gani na wani.
Eh.
Ni na yi amma ɗauke-ɗauke inda ka san ɓarawo ma kai ga yaran nan. Yanzu nan zan ajiye abu, cif zai ɗauki ko uwa ta ajiye zai ɗauki. Shaye-shaye kuwa shi ta sama daban take. Ina taban nan mai ruwa a ƙasa. Ka ganta yi?
Eh.
Eh, muni to tasa daban take. Shi ba ruwa yake zubawa ba, giya yake zubawa a kwalbar. Sannan saman wutar ya zuba wiwi.
Subhanallah.
Kai ba ma shi ba, mu da muke gidan gaya maka. Gaba ɗayan ya fara shan abin nan gaba ɗaya rikici muke yi sai in kwan 40 na bacci. To kar ka yadda ka ɗauki yarinya ka ba wa yaran nan zumunci mai lalace. Ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne.
Shi kuma zumunci a duniya ake yin sa, in kai zumunci ya tabbata na Allah da Annabi. To ranar gobe kiyama za ku riƙe hannun juna ku shiga aljanna.
Lalle biri yayi kama da mutum. Ai da ganin siffarsa da shigarsa ka san ba ɗan arziki ba ne wannan yaron.
Wayo Allah. Yaran da a gidan giya ba kwalba fa ake ajiye masa ba. Bututu ake zira ma a tankin giyar a sama. A bashi bututun izira a baki sai ya ƙoshi dam.
Ko tsaya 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 Murtala. Anya yaron nan ku jininka ne?
A ni ba ina wasu wasi, ka san kuma tana tafiya unguwa ba izini na.
Kai. Eh.
Ina mai sai da itace na nan bakin
Salamu alaikum.
Kuntau.
Wa
Gashi baba ta ce in
Na
alaikum salam.
kawo.
nan bakin Kuntau.
Sannu da zuwa baba.
Yawa.
Gashi in ji Umma.
To madalla madalla.
Sannu.
Murtala. Ita ka ce kuma kake zira mata ido haka kamar za ka haɗiye ta?
Jama'a. Wai ba dai zarar da na sani ba ce.
Ita ce mana. Ita ce ai ɗan naka yake zuwa wajenta.
A'a ba zai yiwu ba. Wannan ba mata yara ba ce.
Kuma?
Kar ka soma. Kashi ta zai yi.
A to ai tun da ka faɗa min halayensa ai hali shi ke bin mutum ai.
Oh.
Ai ba zan taɓa yadda ba, ni ba abin ma da ya ban tsoro kamar tilin gashin da ya bari a kan shi. Kai ka ce a kwangwaro shi yake.
Oh. Yaron da na gaya ma gaskiya a gidan giya fa in ya shiga ba kwalba ake ajiye masa ba. Bututu ake zira a tankin giyar sai ya ƙoshi dam.
Murtala, in ba dan na san ka tun da sauran ƙuruciya ba, da sai in ce shaye-shaye kake yi. Amma menene dalilin ka na kushe aure sannan kai daga baya ka je ka ce kana so?
Ah, to in banda abin harkar mutane, aure fa aka ce ba wajo ko kwa daduru ba. Menene dan yaro ya ce yana so, ni ma na shiga na ce ina so. Sai ita ce za ta tantance. Kuma kai baka san alherin da yake cikin zuwa na da na shiga na ce ina son wannan yarinyar ba.
Wannan shashancin banza ne da na wafi. Ba ka ganin yin hakan zai sa jama'ar gari su zage mu?
Oh, yanzu kai a tunaninka duk abin da kake a rayuwa so ba za a zage ka ba. To in kullum karatun Qur'ani kake kana sauka 46 a kullum, ko kuma kai sallah ka kifa goshinka baka dagowa tun safe sai magariba, wallahi sai an zage ka. Duk abin da kai wa jama'ar gari ko mai kai a duniya sai an zage ka. Saboda in dai wannan kake tunani ka da shi ka ajiye gefe.
In ka yarda ka bani auren yarinyar nan, ni mutunci nake so in ƙara jaddadawa tsakanina da kai. Ina gona ta ta hanyar ban shekara. Kana wuce Police College, zan danƙara ma ita kyauta. In ka amince ka zo ga ta nan, in baka amince ba, ba ruwana.
Haba malam. Malam, ya kamata ka nutsu. Ka gane ƙoƙari kake yi ka kai yarka inda bai kamata ba, ka cutar da ita. Haba dan Allah.
Ke ni fa ya kamata ki fahimci cewa ba don wani abun duniya nake so Murtala ya auri yarinyar nan ba. Ya kamata ki san kuma saboda zumuncin da yake tsakanin ni da shi tun muna yara, shi yasa zan ɗauki Zara in bashi ba don wani abu ba.
Gaskiya ba gaskiya ba ne wannan. Sam wannan ba gaskiya ba ne. Akwai dai kulle-kullen munafuncin da kuke kullawa na son abun duniya, saboda kana son abun duniya shi yasa kake so ka ɗauki yarka ka kai ta inda bai kamata ba, ka ɗauki tsoho sa'anka, ka ɗauki yarinya karama ka bashi saboda son.
Yanzu ke kina hauka ne? Ni za ki kalli ido na ki ce ina munafunci? Ki mai da hankalinki, wallahi ki shiga taitayinki. Kuma ya kamata ki san Zara ƴata ce, ina da iko da ita. Kuma duk duniya babu wanda ya isa ya hana Zara ta auri Murtala. Kin ji na gaya miki.
Ai ko ba zai aure ta ba. Ba zai aure ta ba dan ba sa'a auren sa bace. Mutum da haka kace wallahi malam mu zuba mu gani ni da kai.
Mu zuba mu gani ni da ke?
Eh.
To. Za mu zuba amma ma ga mai kwashewa tsakanin ni da ke.
Haba, haba, amma Murtala wallahi baka tsoron Allah. Baka da imani kwata-kwata a cikin ranka. Sannan kuma baka da kunya a idonka.
A'a. Wai ta sallah na fahimci ai ƙwaƙwalwarki da idanki akwai tsaurin rashin mutunci da rashin kunya a cikin ƙwayar idanki.
Dole ka ce ban da kunya. Dole ka ce ban da kunya saboda na faɗa gaskiya. Yanzu dan Allah dan Annabi adalci ne? Yaro ya ga mace yana so. Ka zagaya ka je ka ɓata shi, bayan ka ɓata shi kuma ka daka ce kai zaka aure ta. Yanzu haka kai adalci?
A'a.
Kai adalci wa yaro?
Aure ba ka ce. Kuma yarinyar nan zuciyarta ta kama da soyayya ta, suke cuce ta. In banka ta cikin duniya ta shiga barin kiɗi ba. In ba ta sami da mutuwa za ta.
Wa iyazu billah. Wa iyazu billah.
Sai ke cuce yarinya.
Na rantse da Allah, na rantse da girman Allah. Na rantse da girman Allah masifa ta kusa tukunna a cikin gidan nan da babu mahalukin da ya sai kashe ta. Wuta ce za ta kunna a cikin gidan nan kuma wallahi babu mahalukin da ya sai kashe wutan nan.
Waye zai kunna wutar? Eh? Waye zai kunna wutar wai?
Kai zaka kunna wutan. Saboda kai abun kunya, kai zaka kunna wutan da kanka da kanka kuma ba za ka iya kashe wutan ba. Saboda wannan ni wannan abun kunya ma da ban taba gani ba tunda nake rayuwa. Ya za ce dan cikinka yana neman mace zai aura, ka zagaye ka ce kai zaka aure ta. Haba, haba, wannan abun kunya da me ya kama jama'a?
Ai shikenan.
Hello? Kika ce? A wallahi ba zai yiwu ba. Na rantse da Allah ba za ta sabo ba.
To ai abun kunya ne, ta yaya ma zai yiwu? Duk shi bai ji kunya ba?
Ke baki da hankali. Idan aka ɗauki yarinyar nan aka ba wannan, hauka za su yi. Mutumin da bai ajiye ba wani ajiya ba, kuma ɗauki yarinya a bashi aure, mahaukaci za a ɗauki yarinya a bawa.
Eh gaskiya ne. Kai ne aka ɗauke ka, aka baka za a fi ɗa mai ido. Eh gaskiya ne. Gaskiya ne saboda son zuciya irin naka.
To ana zaki kenan.
Ai abun kunya ne. Ga mata da yawa a gari sun kare, sai ɗan cikinka ya ga mace yana so ka bi. Wannan ai ko akuya ba zai yi ba. Karewar lalacewa kenan.
A'a, ke barin gaya miki. Lokacin da aka bawa Najeriya mulkin kanta a 1966, mu ne dattawan da aka tattara a arewa aka nemi shawararmu. Muka gaya musu muka ce ya dace a ɗauki mulki a miƙawa jamhuriyar Najeriya ta arewa. Akan wannan auren ba zan iya rabuwa da kowa.
Kai, gaskiya ni wannan abin yana damuna. Wannan wani irin rayuwa ne? Ya za a yi a ce ɗa yana son yarinya kuma sannan uba shi ma ya ce yana son ta? Gaskiya akwai matsala.
Gaskiya kan Ya kamata mu gaggawar ɗaukar mataki akan wannan magana. To amma ba matsala. In Allah yadda za mu je wajen mai unguwan garin nan mu masa magana ya sa baki, tunda kun ga su manya ne, ko ba haka ba?
Ai matsalan ba a nan take ba. Ko da an je wajen mai gari, baban yarinyar ya riga ya ba da ita ga baban Bala. Kun ga ko matsalan ba a nan take ba.
To wai su me ya ɗauke masa hankali ma?
Abin duniya mana. Kawai kwaɗayin abin duniya ne da ya rinjaye mutane.
Haka ne, son abin duniya ne. Don Bala na ji ƙishin ƙishin ga bakin shi ya ce min son abin duniya ne. Saboda Bala yana son yarinyar nan. Idan mahaifin shi ya kai ta gidan nan, zai dinga bibiyanta. Idan kuma ya dinga bibiyanta, kin ga ko da matsala.
Gaskiya ne, son abin duniya ne ya ɗauke masa hankali. Amma wannan ai ba rayuwa ne mai kyau ba.
Haka ne, gaskiya ne. To Allah ya kyauta.
To shikenan, Allah ya zaba masa abin da zai zame masa alkhairi. Su kuma Allah ya shirye shi. Allah ya shige mana gaba.
Amin. Amin.
Ina Zara, ki kwantar da hankalinki. Ni ina aure ki, daɗi zaki ji. Babanki ma ba zai hana ki in aure ki ba. Shi ya san darajar aure. Ni mai kuɗi ne a garin nan, kowa ya sani.
Gaskiya an yi abun kunya wallahi Allah. A ce kana matsayin abokin babana ka zo ka ce kana so ka aure ni, wallahi an yi abun kunya wallahi.
To menene? Baban naki ma ba zai hana ci an aure ki ba. Shi ya sani. Ah, haba Zara. In kika aure ni nama sai kin ture.
Wani irin nama? Tabɗijan. Bala da yake ce mu abinci so ɗaya da ƙyar ake cin abinci a gidan nan. Kawai za ka zo ka wani sharara min ƙarya ka ce wani nama.
Au, to Bala ne yake zuwa ya ɓata ni kina a gurin ki.
Ba zan aure ka ba wallahi.
To zan ci mutuncinsa, na sani. Kin tona mu asiri, sai ne maganin sa wallahi. Ba zai yiwu ba.
Wallahi Allah ko kaka sa daga baba ina ce maka baba zan fara kiran ka da sunanka ina ce maka Murtala, don na fuskanci gaba ɗaya baka da kirki, baka da kunya wallahi Allah. Gaba ɗaya baka ma san me kake.
Ke? Kina hauka ne?
Kina buka ne?
Mijin naki kike gaya wa maganganu haka?
Sha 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 ba.
Kina tsoron Allah kuwa?
Kina tsoron Allah kuwa?
Ko baki san shi ne mijinki ba?
Ko baka sani ne mijinki ba?
Dan na ƙara ji kin furta irin wannan kalaman sai na saba miki.
Idan na ƙara jin wannan abu daga ina ci mutuncinki.
Sha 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 kawai.
Sha sha sha.
Wuce da Allah ki ba mu wani.
A'a, yo kuma ka kuri ta.
Ba ta ai baka sani ba. Ka banni da ita, ni da ita a gida in mata wankin babban bargo a kanka. Sai ta nutsu ai.
Eh, wannan gaskiya ne.
Yarinya ce.
Ƙwarai kuwa.
Bata mallaki hankalin kanta ba ma balle ta san me take yi.
A'a, wannan na sani wallahi tallahi.
Amma a hankali in kuna tare za ta gane.
Ba komai. Za ta gane.
Eh, ƙwarai da gaske.
Akwai kwanan wannan gishiri.
Mene? Eh.
Ka aika a karɓo ma gida.
Allahu akbar, to na gon amma to.
Insha Allah, madalla.
Amma ba za a hada da gero ba ko maiwa?
A'a, za a haɗa ma da kanwa.
Kanwa?
Kwanon kanwa, kuma ka kawo kwano, zan ba karɓan kwano.
Kanwa? Anya wannan mutumin.
Kin ga, ki daina ma kukan nan, ki kwantar da hankalinki. Insha Allah duk yadda zan yi zan ga na yi ba tare da an kai ki inda ba kya so. Insha Allah.
Amma kar ki bari aure da ni da mutumin nan. Idan ko hakan ta faru, an gama da ni wallahi. An cuce ni. An gama da rayuwata wallahi.
Haka ma ba za ta faru ba Zara. Insha Allah duk yadda zan yi zan yi. Kwantar da hankalinki, kin ji ko? Ki daina wannan kuka. Ni ma kukan nan ɗaga min hankali yake.
Ina take? Wato ke kin zo mai kunnen ƙashi ba kya jin maganar mutane ko? Sai dai uwarki ta ziga ki, ki dinga bijirewa magana ta. Ko?
Kaga dakata dakata dakata. Kar ka ƙara sawa da ni. Idan za ka yi magana da ƴarka kai, ni ba ƴarka bace, kar ka ƙara sawa da sunana.
Dole ne in sa ki a ciki saboda na fahimci arzikin da yake bibiya ta ne ba kya so kike hassada. Saboda za a bani gona tafkekiya.
Ai sai yanzu na gano ka. To na fahimta. Zara, tashi ki shiga ɗaki. Tashi ki shiga, ina zuwa. Shiga ciki. Ya isa wannan kukan. Yauwa. Yanzu na gane abin da kake nufi malam. Allah ya toni asirinka. Wato abin da ka daɗe kana ta munafuncinsa, kana ta ƙumbiya ƙumbiya a cikin zuciyarka, sai yanzu ba wanda ya matsa ka azal sai ta sa ka fito ka faɗe shi. Yanzu saboda Allah, saboda gona zaka sayar da mutuncin yarka?
Ka jefa ta a cikin masifa saboda gonar da bata kai ta kawo ba? Haba malam.
Tsaya ki ji.
In ji me?
Ke baki gane abin da nake nufi ba. Idan na samu arziki bakin samu ba.
Ka samu me?
Tafkekiyar gona fa zai bamu. Kuma ina mai tabbatar miki da cewa idan aka yi auren nan, nan gaba akwai wasu alherai da dama da za su.
To ragon maza, me zai sa ba za ka je ka nemi taka ba sai abin da wani ya nema ya baka ka ɗauki dutse abin da kake takama da shi da zai ji kanka wata ran ka jefa a cikin masifa. Alheri zai iya tadda mu ta kowace irin hanya amma ba sai ta wannan hanyar ba. Da kake nema ka siyar da mutuncin yarka, baka damu da kowane irin hali za ta shiga ba. Kai dai buƙatar ka mallaki dukiya.
Wato dai ke na fahimce ki tun da aka bani ke ladan noma duk hanya arziki in na bi kullewa kike. To ina so ki sani Zara yar waye ne? ‘Yata ce.
Da ni ma.
Eh, amma kuma ba a ansa sunan mace, namiji ake ansawa. Don haka in dai a gidan nan ina raye dole dole sai Murtala ya auri Zara. Ƙarshen zance na ke.
Zara yarka ce? Ni ma ‘yata ce, domin ba kai kaɗai ka haife ta ba. Don haka ka sani malam, wallahi idan har ka ce za ka matsa wa kanka lallai akan sai ka aure da yarinyar nan a gurin wanda ba ta so, wallahi ka tafka babban kuskure kuma wata ran sai ka yi da na sani.
Babu wani da na sani, ga gona ga kuɗi.
Na gaya maka.
In dai auren Zara da Murtala ne sai an yi shi a gidan nan, sai dai in ba ni ne mai gidan ba.
To wai ni abin da yake ba.
Yaro ya je ya gano yarinya ya gama duk ɗawainiyar da zai ita baka bari ta huta ba. Shi yaro yanzu abin da ya je ya ɗauko ka zo ka yi wuf ka nuna kai mai ƙarfi ne ka ƙwace. Me ina amfani irin wannan abun? Daidai ne? Ba abun kunya ba ne ba? To maganar aure ce nake so ka janye ta da yaro za a yi.
Ina Badaru. Dama abin da ya kawo kenan.
Eh, abin da kai me haka?
Suwafin.
Baka daina ba yanzu?
Ni. Suwafin ba ne.
Yanzu baka daina ba yanzu?
Ba ruwanka. Ina Badaru. Wannan abin in dai wannan magana ce ta kawo ka. Da Allah ba da ke so da kai. Ka ja bakinka ka zuke babu kai ba shiga harkar iyalina.
Saboda na zo na faɗa ma gaskiya?
Kuma dai.
Dole ka ce haka. Saboda ya faɗi gaskiya ba, kai kuma baka son gaskiya. Ai dole ka ce fita daga harkan iyalinka.
Ina Badaru, kai ka jawo duk abin da ya faru. Eh, wallahi akan wannan in ban tura ki gidanku ba Allah tsina.
To sai me? Sai me? Ce aka yi wani abin arziki nake tsina na cikin gidanka? Yo ai gabar kai ne gobarar titi.
Umma, da kin ji fara takura kawai za ki iya tafiya ki bar gidan nan. Na rantse da Allah dama ina ɗaga mar ƙafa ne saboda kina gida. Amma da za ki tafi ki bar mu da shi, na rantse da Allah bai isa auren nan ba.
Au.
Kaji.
Amma na rantse da Allah idan daga ni sai kai ne a gidan nan, idan kai auren nan shege nake da bala'i wallahi.
Kwarai kuwa, haka shi yafi dacewa da shi, tunda ya ce baya jin magana kai kuma sai ka gyara masa zama.
Kaga.
Wa jawo?
Kai girma ya faɗi wallahi.
Shi ne ce wa jawo?
To ai kai ka jawo.
Da baka faɗa ba har taji shi ya mayar. In ka sake sa baki Allah yana fasa baki wallahi.
Murtala, kai ba zancen ka ba ne ba. Akan ci masa amana da kai dan yana ɗanka kuma ka sa hannu ka ce zaka dake shi?
To aure yaro ya ɗauko, babba ya ɗauko, haramun ne. Ainihin abin kunya a garin nan a kama da ƴar wani ko a ce na ɗauki kayan wani shine abin kunya, amma ba aure ba. Duk yanda na ɗauko aure ni zan iya yin sa.
Kai, bari in gaya ma. Kaga wannan tsarin wallahi matuƙar muna raye wallahi sai dai ka ƙi jin maganar mu, amma ba za mu bari ka yi shi ba. Ka fita daga sabgar yarinyar nan ka bar yaro ya shiga harkar neman auren nan.
To na sani ne, na sani ne, ban sani ba sai daga baya.
To da Allah abin da ke so da ku, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Kai kuma ni kake gaya in fita daga harkar iyalinka ko?
Kwata-kwata idan kana son mu shirya da kai ka fita daga iyali na gaba ɗaya ba ruwanka da harkar su.
To za mu haɗu da kai. Za mu gamu.
Mu gamu me za ka yi mun? Ya.
Oho.
Okay. This is the beginning of the agenda.
Go. Na gani. Hold it. Go.
Kaga na ka ba shawara ya ƙi jin shawara. To ni akwai matakin da nake tunanin zan ɗauka kawai akan wannan al'amarin.
Mataki kuma? To wani mataki zaka ɗauka?
Ya mana kawai abin da na yanke wa zuciyata shine tunda da ya ƙi ji ya dage shi sai an yi auren. To na rantse da Allah duk wanda ya zo gurin ɗaurin auren sai na sare shi. Shine maganar gaskiya kawai.
Sara ɗan nan? To kaga ni ba zan gaya maka magana ba ne wai dan ina tsoron ni ma ka saran. A ni zan gaya ma abin da Allah ya sa zan iya gaya maka ne. Duk mutumin da ya ƙi jin maganar iyayensa ko kuma mai da iyayensa abokan gaba su fito ya fito, to ya shiga uku. Ni ina baka shawara kamar yadda shi ya ƙi jin kunyan ya ƙi jin kunyar duniya ya zo ya aikata maka wannan abu, to kai kar ka zama shi. Ka miƙa wa Allah lamarinka, sannan a hankali zaka ce na gaya ma Allah zai ɗau hannunka ya ɗora shi a inda ya fi wannan abin da ya ƙwace maka. Ni ina baka shawara kuma shine shawarar da zan baka. Amma yaro ɗaukan mataki ka ce zaka sari mutane ai ba naka ba ne. Sara to.
Kin ga Zara, ki yi haƙuri ki daina wannan kukan. Ki tashi kawai ki shirya mu tafi wurin shagalin bikin nan, saboda jama'a duk sun taru, amarya kawai ake jira.
Gaskiya, Jummai na fuskanci farin cikin ranar nan kuke yi. Ba kwa taya ni baƙin ciki da jimamin takaicin da zan shiga.
Kin ga, sa baƙin ciki da damuwa a cikin zuciyoyinmu a yanzu duk bata da amfani. Tunda bakin alƙalami ya riga ya bushe an ɗaura auren nan, kawai ki rungumi ƙaddara.
Gaskiya ne ƙawata, domin kin san rashin halartar mu wannan bikin zai haifar mana da gagarumin matsala. Kin kuma san ƙauyen nan da ƙananan maganganu.
Gaskiya ne.
Gaskiya ku yi haƙuri. Ni kan ba zan bar gidan nan ba. Sai dai ku yi tafiyan ku kawai, domin idan na fita za a haifar da abin kunya.
To idan ke baki je ba, mu me amfanin zuwan mu?
Ke! Zaman me kike ga mutane can sun je sun taru suna jiran ki? Taso ku fita.
Baba kai haƙuri, wallahi ba zan iya, ba zan fita ba wallahi.
Ke? Ni kike gaya wannan magana? Kina hauka ne? Tashi ki shirya ki sa kayan ki fito, in ba haka barin ki zai ɓaci kin jina gaya miki. Ku tashi ku taho da ita, ta shirya ku fito.
A rausaya mata biki ne na 'yar gata, yau Murtala ne angon Zara 'yan mata. Angon Zara. Ni komai nake Allahu shi zan kira farko, shi ne ya yarda da na ya aikin yake karko. Rabba kai yi salati ga manzan da bai ranko, albarkacin sa ilahu yarjanna wadata. Ni a girgiza mata a rausaya yau bikin girma, ai san ma ai kasa mata iyaye na alfarma. A dangare baiti na ku ne ban da yan gulma, ko mai wuya na fi so na zauna cikin mata. Ban Zara. Iyan hassada sai haƙuri rabu da yayi. Yau Zara kin zama uwar bala karki yo shayi. Ki yi taku ɗaiɗai amar su komai yayi. Mata su bi ki a baya Zara ƴar gata. Amar su sha lalle da jikina tana kamshi, ta taɓa kwalliya a kafa ta ɗano ƙunshi. Ranar ki ce yau Zara makiya suna haushi, duba taron nan kin ga kin wasa arata. Ban Zara.
Auren ta tattare. Dan kure a tsakanin ku to sai ku shashare, sannadin murna ne na doso da gangata. To fa taro yayi tare na ga manyan mata, an ci gwaggwar taku suke yi cikin tsafta. Ga ruwan naira yau biki ne na 'yar gata, Zara matar Murtala sai na ɗago tuta. Unguwan Zara. Ni ga Murtala ga Zara ƙwarya tana gurbi, za mu kai su gida su zama nasu kan wurbi. Murmusakin ji amarya ke ce ki kai zaɓi, mata ta Murtala Zara tauraruwar mata. To Zara yau ilimin ki shi zai yi amfani, ladabi da biyayyar ki sai sun zamo tsani. Komai mijinki ya so ki yo babu janjani, za ki zamo ta daban ki fahimci manufata. A rausaya mata biki ne na 'yar gata, yau Murtala ne angon Zara 'yan mata.
Wayo ala.
Sannu, sannu.
Wayo ala.
Sannu, sannu.
Yewo.
A'a.
Ya sarki na dan Allah. Haba dan Allah sarki na zaurara. Ya ga an kuba mun kunkume sannan kuma ka dinga danna mun zafi.
Ai ina yi dan wajen ya dan sassauta maka ne. Sannu siriki na.
Na dan samu. Na yala. Wayo ala.
A'a siriki na, haba, haba siriki na. Haba. Ɗan yi haƙuri. Har ruwan ma yayi zafi.
Wallahi tallahi. Wala.
A'a siriki na.
Warai. Warai. Wayo Allah. Wayo Allah na shiga uku. Wayo Allah. Yawa ya ya ya.
Yawa to.
Ina zuwa.
Eh.
Kai jama'a. Amma ta sallama guwa ce. Ba ta da imani ko mun tsara da ta. Tana ma ke ne ji kamar guguwa ce ta ɗauke ni.
Ai Allah ne ma ya kiyaye. Sannu siriki na.
Eh.
Talatu. Talatu. Maza.
Ko menene kake ta faman kwala min kira makahon da ya tsinka garaya? Menene gani?
Kina ganin abin da ya samu sirikin ki kike wannan maganar?
To me ida min?
Ki shiga ki ɗauko man zafi in lafta mishi a wajen ko zai samu sauƙi.
Ni zan ba da rab ɗin? In ba da rab a shafa mai? Allah ya kiyaye. Ai da an mai yafi haka ma ba abin da ya dame ni.
Sirikin naki?
Siriki a sirikin ka dai, ni ba siriki na ba ne wallahi.
Mutumin da yake auren yarki?
Yarka dai.
To.
Eh. Ba zan bayar ba, ko ina da shi ba zan bayar ba.
Wai me yasa
Aka yi wasa ni ma in ɗauko saddan yanzu in rafka maka sai ku bi ka gan ka gasa masa shi ma sai i gasa ma. Ni da dan wannan ne ma zan fito ne?
Wai me yasa Wai dan Allah abokina.
Eh.
Me yasa duk mata ba su da imani ne?
Haka suke. Ka je ka sha wahala sannan su ba za su gani ba, daga ƙarshe ma su ɗau abu su rafke ka. Haka suke.
Ina amarya ne?
Ai na aika ta gidanka ai. Tana gidanka yanzu kai take jira.
To gurin tashi.
A haka?
Ai na warki.
Ka bari jijiyar da ta tsinke ta ɗan haɗu mana.
Ai ta haɗu.
Ta haɗu?
Ta haɗu.
To, kar ka manta dai da maganar gona.
A'a ba ya zan manta.
Yawwa to, Allah shi sawaƙe. Allah ya baka lafiya kaji.
Na sai ma sabon bokiti.
To, na gode.
Wanzan wanzan. Ina gajiya.
Lafiya kalau.
Madalla.
Ango, ango. Ango ka sha guda.
Eh.
Ango goshinka sai walƙiya yake.
Baka sa abin da ya fara wurin biki ba ne.
Oh, na ko samu labari mantuwa ne.
Aha.
Dama ba wani abu ne ya kawo ni ba.
Eh.
Abin da ka buƙata gurina ne. Na haɗo shi na kawo mashi.
Kamar?
A'a. Maganin sa hazaka. Ka fa sani fa. Mu namu irin na wanzamai.
Amma ka zo min da magana daidai. Ka kuma zo a lokacin da nake buƙatar abin.
A'a.
Allah ma albarka.
Amin amin.
Ya aka yi?
Ka gan shi. Ko yanzu ka ga dama za ka iya tiltile shi. Amma ka bari sai ka ta yi gida in ka ci abinci ka ƙoshi ka tiltile shi za ka bar labari washe.
An gama, an gama. Amma ka yi min daidai. Sauran bayani ka ji gobe.
Babu damuwa.
Insha Allah.
Masha Allah, masha Allah.
Zara zara.
Mai sai ta ango. Amarya ba kya laifi. Kai. Amma wallahi Zara kin burge ni.
A'udhu billahi. A ina kake so ka zauna?
A kan gado.
A'a, Islamiyyar malamin mu ya ce duk namijin da ya kwanta kusa da mace ta zama ya iska, wallahi ba za ka kwanta kusa da ni ba.
Ban gane islamiyyar ku ba.
Wallahi ba za ka kwanta kusa da ni ba, wallahi ni ba iska ba ce ba.
Ke tsaya ki ji, yanzu ni mijinki ne, ke matata ce. Dan na shigo na kwanta a nan ba laifi ba ne. Diya sai dai da zai ce mace matar mutum shi kuma mijinta wai kai ya kwanta a kusa da ita. Ƙarya yake bai isa ba. Haba za ka kwanta shi.
A'a, wallahi babata ta ce ta koya min duk namijin balagagge ƙato gardi kamar kai duk ya zo ya kwanta kusa da ni, wallahi zan zama iska a gari wallahi. Zan zama mutuniyar banza wallahi, duk ƴan unguwa su ta mun kallon ballagaza wallahi, mace mara kamun kai.
A'a, bata warware miki matsalar ba ne, bari warware miki inda abin yake.
Wallahi ba za ka kwanta a nan ba, wallahi ni ba iska ba ce ba wallahi. Wallahi ni ba iska ba ce ba. Wallahi ba za ka, wallahi ba ni ba iska ba ce ba.
A'a, ba iskanci ba ne.
Wallahi ni ba iska ba.
Wallahi ba iskanci ba ne, za kwantar da hankalinki. Karki ihu kowa ya ji ba tsari. Ki shiru zo.
Wallahi kuma idan ka tilasta, wallahi yanzu nan zan ihu in kira makwabta wallahi su zo, kuma in kira yaya wallahi, in kira yaya ta shigo ɗakin nan wallahi, kuma in gaya mata me kake so kamar.
Wace yayan?
Ta nan gidan man.
Yo ita ai ba yaki bace.
A'a.
Ai kishi kishi.
Kuma me a'a.
Haba haba tsara. Me ke damun ki ne? Me ke damun ki? Buɗe. Kwanta.
Wallahi zan yi ihu zan kira.
Kwanta.
Wallahi.
Tsaya, ki ihu. Ta zan yi. Shikenan. Amma dai wannan ya sai din naku bai kyauta ba. Bari ni. Akwai matsala fa. Yarinyar nan tana neman ta hana ruwa gudu wallahi. Ga maganin da na sha diya ta mun da hankali ya dugun zumani. Abin da za a yanzu koma zan yi in lallaɓi yarinyar nan. Ko Allah zai sa in shawo kanta. Ƙwarai kuwa. Zara.
Me kuma ka dayi?
Wa'azi na zo in miki.
Wa'azi?
Eh, kin ga idan baki yadda na kwanta a ɗakin nan ba akwai matsala. Idan kika je lahira wallahi mala'iku ne za su saki a gaba da karafuna rika-rika a hannunsu. Sai me yasa baka bari mijin ki ya kwanta a ɗakin ki ba? Sai ta narkakki ba uban da kuma ya sai karɓe ki. Sai dai in ni ne ce na yafe miki.
A'a, me kake nufi me kenan?
Shi ne abin da ya sa na zo kenan yanzu. Kwanta.
A'a, kai. Wannan buƙatar da ka zo min da shi ba zan taɓa amincewa ba wallahi, dan ba zan taɓa yadda ka ɓata ni ba wallahi a gidan nan. Ni ba 'yar iska ba ce ba wallahi. A Islamiyyan ba a koya min haka ba wallahi.
Wani ko zai ce islamiyya islamiyya waye bai islamiyya nan ba ne?
Duk namijin da zai shigo ɗakin nan wallahi zai ɓata, zai kwanta da mace wallahi ya ɓata tarbiyyar ta wallahi. Kuma ma a gida ma ba hakan aka koya min ba. Ummata ta ce min ka in sake in bari namiji ya kwanta da ni. In dai ya kwanta a gado ɗaya da ni shikenan na zama iska a gari, zan dawo lalatacciya daga ranan. Saboda haka ni a'a.
Da hankali abun da nake so. Wai a wace makaranta kika yi ne? Wace makaranta kika yi? Ta kuntau. Amma sun kunto miki masifa. Alƙur'an dai a kuntau kika yi makaranta sun kunto miki ruwa. Lahira in mala'iku dubu suka taru suka kewaye ki, suka dankaɗa kanki, suka dankaɗa kanki, su burma miki takobi irin abin dokan nan. Balle miki hannu.
Don ban da ma rashin adalci, kana abokin mahaifina, sa'arsa ka yi ya da ni, ka zo ka ce za ka kwanta da ni ka lalata ni. A'a, ba a ba zan yadda ba.
Ya sai ɗin na ba Allah ya nemi albarka ya cuce.
Wayo Zara, Zara, Zara wa auta ta mata. Wayo Zara, Zara.
Na kulle ƙofa, na yi maganin shi, ba zai sake dawowa ba. Hakurin hakurin dare ɗaya. Wari yake kamar an buɗe masa gidan haya.
Wayo Zara, Zara.
Ta sallah, ta sallah.
A'a, ango ya sha ƙanshi.
Wallahi.
Ango, ango. Ya na ganka a ɗaki na haka? Kai da kake da sabuwar amarya?
A to ko na da sabuwar amarya, ta sallah kafa ki manta ba haushi ya ce da tsohuwar zuma ake magani. Ta sallah.
Da Allah da ka bar maganar nan. Wannan dai maganar Hausawa ne. Amma ai sabo sabo ne.
A ke samun da ke ba ruwa ne. Wani maganin basir na sha duk ya rikita ni.
Wa iyazu billah. Kai kullun haba Murtala. Haba Murtala. Murtala, wai shi zaka girma? Kai